Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokacin, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa dai shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa, shiri ne mai faɗakarwa, shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su akan al'amuran da ya shafi zamantakewa, rayuwa da sauransu. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin namu, a yayin da maudu'in cikin shirin namu na yau shine ina kirarin nan da Hausawa kan ce, tsohon kirki tun daga samartaka ake saninsa. A yayin da yau muke tare da Malam, ko kuma in ce Honorable Faisal Lawal Umar, a yayin da zai mana fashin baki a kan wannan maudu'in namu. Honorable, barkanka da zuwa cikin shirin namu.
Barka dai, thank you. Mun gode da Allah ya taimake mu ga munan da mu yi magana akan abin da ya shafe mu.
Sosai.
Na san na noke da farko cewa ku matasa.
Eh, haka.
Wargina ne kai, wargina. Amma dai gwargwado dai har yanzu dai na san da cewa muna da ƙananan shekaru a ida masu ilimi da masu hankali ke magana.
Sosai, haka ne. To Honorable, ka ji maudu'in namu ya ce tsohon kirki tun daga samartaka ake samu.
Magana ƙwarai shine wannan zance zance ne wanda yake ya kamata a ƙara ɗaukaka wa'azin ga mutane. Tarbiyyar ɗan Bahaushe, tarbiyyar da muka sani, tarbiyya ce ta kamala, tarbiyya ce ta arziki, tarbiyya ce ta mutunci. Maganar ƙwarai shine ma wa'inda suke hayyafa yanzu da wa'inda ba su haifa ba, masu hankali, masu imani suna da irin nasu tsoro, amma imanin kuma yake ƙara sa su bar ma Allah komai. Saboda alhamdulillahi tarbiyyar da mu muka taso da iyayenmu suka yi muna, wasu daga cikin yayunmu zan kira su kenan ko, saboda ina kiransu junior parents. Duk wani mai ɗan shekara 50 abin da ya ƙasa ina kiransa junior parents ni a nawa fahimtar, tun da kamar yannina kawai suke, ba wai sun haife ni ba haka nan. Amma matan sun haife ni don wani yar shekara 50 ta haife ni tas, ba ma sai ta wahala ba. So idan kika duba za ki ga tarbiyyar da muka tashi da shi. Ni ina da fahimtar cewa kunya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana kunya ado ne, kunya ƙawa ce, kuma wanda bai jin kunyan mutane yayi abin da ya ga dama. Sannan kuma daga cikin tarbiyyar rashin addini da mutanen zamani suke zuwa da shi shine ana so a cire ma yara kunya. Ni ina yaƙar wannan ɗabi'ar. Ko wajen rawa misali da ga an hito da yara suna rawan lalata da sauransu, kuma sai ga iyaye ana taɓi, ana taɓawa, yaro ya burge. I feel like gwargwado wannan nan ake ɓata tarbiyyan yaro in ana cire masa kunya. Akwai kunyan da ake cire ma yaro, akwai kunyan da ake saka ma yaro wajen bayani, ya yi expressing kansa, ya faɗi abu yadda yake. Ni da kaina ina da wata ɗabi'a, na fi son in ga yaro na iya bayani ƙarara, me yasa kai kaza, me yasa ba kai kaza ba. In ma na ga kana jin tsoro, kana kyakkyarwa, zan yi ƙoƙari in dawo da kai saboda ka samu ka san ida gaskiya take, ida ƙarya take, saboda mu fitar da leader ɗin da ke cikinka, mu fitar da wannan amar ɗin da a Larabci ya zama kamar amar kenan wannan. In baki assignment ke da Abba Hausa, ba mun kalman da za a ce ya da mu fito da leadership ɗin da ke cikin yaro, ƙwazon nan.
Shugabanci.
Shugabanci, to da wannan da ke cikin shi, saboda sai ya fara bayani shine zai iya magana. Da ina da wani irin kunyan da in ka cuce ni ma ban iya magana, amma da na karanta Saboda ina ganin kamar duk cikin kunya ne sai in baka ka da.
Saboda kana jin tsoro?
Amma da na karanta labarin Annabi Yusuf da Imratul Aziz ta ce kaza. Indian film, kin san yadda Indian film suke, sai su ce mana, "Ah, he's eating. Oh, to yanzu shikenan, ina ga yana cin abinci dan yana jin yunwa," da a sanar da kai kamar wani dolo dolo. Amma nan take ta ce ma jaza'u wanda ya yi arada bi ahlika su'a, wanda ya buƙaci sharri ga iyalinka, ai bai shiru ba, nan take ce ba fani ba ne, wance wance ce, ai mai gidana nan yana kyautata mani, ba zan zalunce shi ba ko a bayansa. Kin ga yana iya bayani, don ko lokacin bai da shekaru, in ba a sani ba a sani ba, bai da shekaru sam ko da aka yi haka bai wuce irin wani dan matashi ba haka, maybe wani teenager, yayi bayani ƙarara.
So ban san ko kin fahimci me nake faɗa ba.
Sosai.
So ya kamata daman wannan kunyar, ya kamata a maido da wannan kunyar. Kuma mun zo zamanin da kunyar nan da shi ake yaƙa.
Idan mun kai maganan tarbiyya da ya kamata a ce waɗanda suke da tasowa suna da tarbiyya, akwai wanda ake sa musu, akwai wanda ake cire musu. Shin mai yasa ake yawan alaƙanta yaranta, ko kuma in ce samarantaka da matashintaka da tsufa? Me yasa ake yawan alaƙanta abubuwan nan biyu?
Da na tsufa zan iya baki ansa yadda ya kamata, amma alhamdulillah ban tsufa ba, so ba zan iya fahimtar wannan ba. Amma ƙarin bayani ga wannan maganan, daga zancen ki na fahimci ma me na faɗa. Kunyan da ake saka da kunyan da ake cirewa. Na tuna 'yan uwanmu da yayunmu mata, wata na ma muna gani ko ga ƙannenmu, ba mu san me yasa iyayenmu mata suke wani tarbiyya ba. Ko daga zama, ga sanin da na yi, ke ma kin san me nake nufi. Ko daga zama ba gaira ba saboda za ka ga wata goggonka, wata fendonka, wata babba mata zo wucewa ta make mata ƙaha. Ta ce mata, "Ke, ba haka mata ke zama ba." Kin ga kenan akwai irin kunyan da ake saka ma matasa ko? Mu kan mu maza wata rana zaki ga akwai wani yadda za ka yi tsaye kana namiji ka saka hannu a ƙugu. Ba gaira ba saboda wanka zai buge ma hannu. Ya ce, "Ya kake tsayuwa kamar mace?"
Sosai. Tsayuwa kamar mace.
So duk wannan yana daga cikin shaping na yaro mai tashi ya gane ke mace ce, kai namiji ne, ga abin da ake buƙata gare ka, ga abin da ake buƙata. So akwai kunyar da ake sawa, akwai kunyar da ake cirewa. Da kika yi maganan tsoho da samartaka, quite right. Tun daga primary school, zan baki wani ƙaramin labari. Na je wani ƙasa, akwai wanda muka yi yarinta da shi shekara 7, 8, 9 muna tare. Sai muka yanke communication, sai suka bar Abuja, babansa ya ritaya da sauransu, tuna mu 'ya'yan tsaffi ne. Ni I'm the last born, so mahaifina eh tsoho ne, 'ya'yan tsaffi ne. To da na je wata ƙasa sai na gane shi a Facebook, sai na biɗe shi. Ni kuma da gangan kawai sai na nuna mashi, ai na nemi number shi, sai na fara chatting da shi a matsayin ba irin an daɗe ba a haɗu ba, ina son mashi surprise ɗin nan. Ba zan manta ba, nuna mashi ne ni Zara, suna na Zara. Shi ko ya kwaso abokansa daga wata ƙasa, ya tuƙo mota ya zo ganin Zara. Ba shi ne sai na masa appearing. It took time kamin ya gane a Faisal ne, kaza kaza kaza. We were happy we saw each other. Amma da ina hira da mom ina, na faɗa mata duk prank ɗin da na yi. Amma irin relationship ɗin ya ci gaba, na ce mata not really. Shi yasa ban faɗi sunan shi ba. Abin da yasa relationship ɗin bai ci gaba ba, Allah ya sa za ki fahimci me zancen a ciki. Yanzu mun girma, mun yaranta at 7, 8, 9, babu bambanci.
Sosai.
Mun yi different secondary school. Lifestyle ɗinmu as adults is not the same.
Ya canza.
Akwai ababe daban-daban. Misali, watakila kin ga maybe ba na shan sigari. Wanda kuma na gani a lokacin I was barely 19. Shi ma duk wa age mate, shi ma he was around 19 da muka haɗu a wata ƙasa. Already yana shan maybe sigari, kin gane? Daga nan akwai wasu ababe na rayuwarsa da maybe ya ɗauka ban ɗauka ba. Akwai wanda ni kuma na ɗauka bai ɗauka ba. So an riga an raba tafiyar.
Sosai.
So haka kuma ko an tsufa nan gaba za ki ga tafiyar ba lalle ta zama ɗaya ba.
Haka ne sosai.
Akwai wasu abokai da muke da su, ba sai na kira ba yadda aka sani. Akwai wanda in ya zo club misali, shi da kai ne zai ce oga na nan, mu canza waje. Recently nake gaya ma wani abokina, shawara ce na bashi. Nake ce mashi duk abin da za ka yi, bai aure ba, idan ka yi aure ka koyi cewa akwai wasu ɗabi'un da no matter what daga yau za ka yi niyya, because muna zamanin da, let's be very honest, in da mu faɗi gaskiya, har masu aure duk suna wasu abubuwan da bai kamata a ce mai aure yana yi ba ko mai aure tana yi.
Sosai. Sosai.
Amma I feel like a nan gidan TV nan na taɓa faɗa da turanci wani philosophy da na gani. Na lura duk wani ɓanna da na taɓa yi a duniyan nan, wallahi ba overnight ya zo ba, in zan faɗa maki gaskiya. A'a, a zuciyata a ɓoye.
Kana sha'awa?
Yawwa, ba ma kana sha'awa ba, kin ɗan yi lissafin, kin ɗan yi imagining.
Anya ba zan ɗan gwada wannan.
Kin ɗan nasa, kin gane irin ya ɗan shigo mind ɗinki. Amma ki lura duk wani abun da yana shiga ƙwaƙwalwarki kika ture abun, to in Allah da bai taɓa zama.
Tabbas.
Kin gane ko? Zan baki wani misali da mutane ke cewa yana masu in ka riƙa yaro wata rana shedan sai ya zo ya maka wani waswasi wasu ka taɓa cewa
Haka ne. Ya ce eh, anya yaron nan ba zai faɗi daga hannuna ba.
ai wannan kin gyara abin ne, zai ci dan saki yaron.
Da gangan zai ce ɗan saka shi.
Subhanallah.
Amma nan take za ki ga kin pushing wannan waswasin da sharrin sheɗan. To haka wasu ɓarnan da a ce suna shiga kika kuɓutar da ɓarnan, to bai zai zauna ba. Amma let's be very honest, wata rana ma har kana nursing ɓarnan ne, haka ɗan sarrafa shi kana bikin zuciyarka, sai kuma ka ɗan ture wanda zaka ture can, wata rana ka tsira, can sai ya ƙara dawowa.
Har ya girma.
To wata rana sai ka zama victim na wannan ɓarnan da kake ta kauce mawa. So shi yasa niyan ka samu wani sane life, gaskiya sai ka yi niyya.
Sosai.
Akwai kuma wa'inda, let's be very honest, daman fa ba su ma yi niyya ba. Daman kawai a dai aure a wuce ne, amma akwai wasu abubuwa na rayuwarsu da ba su ma yi niyyan bari ba. Wannan gaskiya nake faɗa maki.
Sosai.
To kuma ta yaya Allah zai taimake ka ga abin da baka yi niyya ba?
Haka ne sosai. To Honorable, mu duba kamar labarin da ka ba mu na cewa kana shekara 19 har ka haɗu da abokinka, kuka zo kuka raba hanya saboda ɗabi'u bai zo ɗaya ba. To kaga wannan kamar tarbiyya ne bayan wanda iyaye suka yi, ka riƙe, sannan kuma ka saka wa kanka. To mu duba irin rawan da iyaye ke takawa a tarbiyyar da suke ba wa 'ya'yansu.
Eh to, kamar da nake wargi, amma kuma gaskiya ne, ai akwai abin da nake ta, amma ina ga sai dai na yi ɗin a ilmance. Ilimi na da wata ɗabi'a, ilimi yana sa ki kai wani wajen da baki kai ba saboda kin karanta, kin karanta naturally, kin karanta, so kin san yadda abin yake, alhamdulillah. Amma experience ɗin babu sai shekarun ya zo. Duk abin da za ka karanta, duk abin da zan karanta, duk abin da zan sani, na san da cewa sai in shekarun ya zo ne zan fahimci wasu abubuwan. Kuma ko ka ƙi ko ka so, akwai wani abin da experience lokacin ne in ya zo mana'is ɗin lokacin ne za ka fahimci wannan abin. Tarbiyyar da iyaye suke ma yara, it's fundamental, abu ne muhimmi. Amma akwai wanda duk tarbiyyar da za ka mashi ko za ka mata ba za ta ɗauka ba, saboda tun farko ba ta ɗauki tarbiyyar da gaske ba. Ta ɗauka kamar ko ana takura mata ko kuma shi ya ɗauka ana takura mashi. Nan ake samun matsala. Shi yasa a gida guda kana da 'yan uwan da wasu sun yi albarka, wasu kuma kullum ana Allah ya shirya. Sannan kuma iyayen ba laifinsu ba ne. Ba kullum aka ga lalacin samari ba za mu ta'allaka shi da iyaye.
Da iyaye.
Wasu ma har su ƙara su ce a uban ya ci kuɗin haramun ne, a uwar kaza kaza. A'a, Annabi Nuhu bai ci kuɗin haramun ba, ya samu ɗan da ya fito kafiri, fajiri, mai ɓarna, mai ƙin Allah kuma da ma'aikin Allah. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ba wai ba laifi ya yi ba. Annabi Lutu ma ba laifi ya ba, ya samu mata haka nan ba. So ban san ko kin fahimci me nake nufi ba.
Na fahimta.
Amma yes, quite right, kamar yadda muka yi magana, su iyaye kuma gada su taɓa, saboda idan ana accepting wannan globalization ɗin nan, ban san ko za ki fassara shi ba, in ana accepting tarbiyyar nan ta zamani da sauransu, mu fahimci cewa wanda ya san Allah da ma'aikinsa bai ƙin ilimi. Duk abin da Bature ya kawo na ilimi, ina gyara mutane a ɗauka.
Haka ne.
Babu fa wani abu da for Western education, wannan ƙarya ne. Education is education. It's either kana da ilimi ko baka da ilimi, ko jahili kake ko ba ba ruwanka da wanda ya kawo mai ilimi. Amma abin da ake duba shine ilman nafi'a, ilimi mai amfani. Ba kowane ilimi ne ke da amfani ba.
Haka ne.
Akwai ilimin da in kin san me ya fi maki ko kada ki sani. I'll be very honest. Yau ko neman aure kake da makamantansu, ba kowane bincike ke da amfani ba fa.
Haka ne.
Gaskiya, wannan shine gaskiya.
Amma me yasa ka ce haka duk da ba maudu'in mu ba ne?
Abin da yasa na fahimci haka, saboda ni kaina na san na shiga wa'annan temptations ɗin. Kin san ka san abin da ba huruminka ba yana fa da daɗi. Let's be very honest. Sai Allah ya riƙe maka imaninka.
Sosai.
In kika zo wucewa kika ga wancan bawan Allah ya ɗan koma gefe kina, wai yanzu duk kuɗin da na tura maki, sai ka ga a part of you kina so ki ji, sai aka yi mai da ka tura mata kuɗin. Kin gane wannan abu? Saboda an ɗauko wani topic mai daɗi.
Sosai.
Duk kuɗin da na tura maki, eh, can sai ka ji ya ce, to ba sai ki ba mama sauran ta yi treatment ba? Ai kai da Allah, ba irin labarin da nika so in ji ba ne ba ma ashe. To irin wannan abun.
Haka ne.
What I'm trying to say is that akwai ilimin da idan ka san shi bai da amfani gare ka, zai takura ma rayuwarka ne.
Sosai.
Ka tono abin da Allah da kai ne ma bai so ka sani ba, kai ka je kan nemo ilimin ka sani. To yanzu ya za a yi? Fa kaifa, yanzu ya za a yi abin da ya riga ya wuce? Kamar yadda nake magana, wani gefe ne na daban. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi tafiya, malaman da suka karanci rayuwarsa da sunnansa sun nuna in ya dawo gari yana tsayawa ya yi nafila kamin ya zo gida, kuma yana turawa gida akan ya dawo da makamantansu, karatu daban-daban. Amma kin san idan kana research kullun, nan ne zaki ga wata mahanga da wani bai gani ba. Saboda idan yanzu mutum na research akan colors, in ya shigo ɗakin nan yanzu akwai color inda kika sa da na sa da shi nan damuwar shi yake. Amma idan mutum na research akan murmushi, sai ki ga da ya shigo zai ce, "Ai ni bai murmushi ba, ke kike murmushi." Saboda shi abin da ɗaya ya kawo shi kenan. To haka in kina kallon labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kai ki a lokacin da kike research in zaki gani. Daga cikin hikimomin nan su ne, ko ma wani abu ne bai zai gani ba, bai zai sani ba, bai zai ji ba, ya riga ya ba ku daman ku me ku gyara. Ya ba ku daman ku gyara har mutum ya tuba ga Allah, ya koma ga wani abun daban, ba ma sai an san wani asirin da Allah ya rufe maka ba.
Haka ne.
To shine bayanin da nake nufi.
Sosai haka. To Honorable, ina ganin bara mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu. Honorable, barkanmu da dawowa. To Honorable, me yasa so da dama ake yawan cewa mutum ya kamata, ko kuma in ce matashi ya kamata a ce ya ringa yi yana yi wa kanshi hisabi? Me yasa masana suke yawan kawo wannan magana?
Gaskiya ban ma san ana faɗin haka ba, amma eh, na san da cewa Allah Ta'ala ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Wannan kama kanka hisabi kamin a maka hisabi. I feel generally babban mafita a nan shine gada ki ma wani abin da baki so, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ya nuna mana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, aw kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kusan kamar haka ya faɗa. Imanin ɗayan ku bai zai cika ba dan uwansa abin da yake so ma kansa, sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa.
har sai ka so ma kanka
So wannan yana taimako wajen justice, wanda idan aka zo kai yanzu misali, let's be very honest, idan ka ɗauko ɗiyarka ka ba wani aure misali, kai irin ta ce kake so a rayuwarka, ko a'a ka je ka dai gane an ɓata tuwo da miyan kuka, komai an garwaye, ka ɗan ɗauko tuwon an wanke, yanzu kana son ka cinna ma wani, sai ka je ka ɗauko wani ɗan fresh daga Jami'atul Madina, sai ka zo sai ka ɗan maka mashi wadda za ta masa setin hamma da gyaran kabreta, in ji wani malami. To ka taimake shi? Don wannan wargina na yi, amma dai maganar gaskiya shine sai kin auna wani abin, kin ma kanki adalci kamin ki ma wani. Kin gane ko? Maganan samartaka dai da ake ita kanta yanzu shine tun daga yanzu da ake ga alama in mutum ya tuba. Dawa muna da shiriya, inda Hausa zan faɗa, shiriya kala biyu. Akwai wanda daga Allah yake, akwai wanda ana samun shi ta wani mahaluki ba khaliqu ba.
Akwai guda daga Khaliki ake samun shi, shine huda. Innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa mishi bai ma iya shiryar da wanda ya so, amma wannan shirya din ta huda ce, ita huda ta Allah ce. Irshad kuma ana samun ta ta hanyoyi daban-daban, na Allah ne shi ma, amma wannan ana iya samu ta hannun mutane. Misali, ke ki mani wa'azi in gyara ko wani abu. Na taɓa tambayan wasu matasa, nake ce masu wannan ba hadisi bane ko aya, a naku tunanin, a Nile University ne ma na tambaye su, wanda ya fita ya je ya yi wasu abubuwa marasa kyawu, ya dawo da daddare ya yi bacci ya yi minshari, da wanda ya je wasu abubuwa marasa kyawu ya dawo da daddare ya buga salloli, sannan ya gama sallolin shi ya ja tasbi, maimakon ya kwanta ya ƙara ya jawo Netflix, na ji ya ta kallon Netflix, aka yi Allahu akbar, Allahu akbar, ya tashi ya je ya yi sallah asuba, ya dawo ya ta minsharin shi wafi. Aka tsaya ana ta muhawara, wasu suna wanga to ai hypocrisy ne, munafici ne. Nace ta ina? Dama ai Allah ta'ala abin da ya ce shine in kun zalunci kanku, ku dawo ku roƙe shi gafara ya yafe maku. Shi wancan da ya ɓanna ya zo ya kwanta kuma, to ku ce me? Daga cikin wannan magana da na yi na kunya shine daga cikin abubuwan da muke a wannan zamanin shine muna normalizing barna. Da yawa ana barna, amma kin san me bambancin? Gada ku taɓa yadda da wasu abin da suke ce maku wai ai ku hypocrisy ne, kuna ɓoye ɓarnar ku. Ba gaskiya ba ne, ba ɓoye ta muke ba, muna tsoron menene? Allah ne. In kina da 'ya'ya, misali da kina da 'ya'ya biyu suka yi laifi, gudan sai da kika zo kina isowa sai ya ɗauki kwai sai ya fasa ƙasa, sai kika ce mashi, "Abdul, Abdul, ya haƙuri," mun kira Abdul. "Abdul, misa ka fasa kwai?" "Eh to, abin da ya faru mama, da kika fita Habiba da Musa duk sun faffasa kwai suka ɓoye. Ni kuma sai na ga da mu yi laifi baki gani ba, ƙara in yi laifi gabanki, amma ki fara masa hukunci kamin ki mani hukunci." Don Allah, a matsayinki na mahaifiya yanzu, wahi laifi?
Gaskiya wanda ya fasa a gabana.
Wahi isa?
Shi wanda ya fasa a gabana.
Wahi gadara?
Shi wanda ya fasa a gabana.
To me ake ma Allah yanzu?
Abin kenan. Isa kenan, kamar da gadara.
A tarbiyyar ɗan Bahaushe, tarbiyya ce wadda take haɗe da addini.
Kana nuna
Kwanan baya, ko in ce ex ita ce ɗan tona wata asiri.
Ba za mu so a tona mata ba.
Ba dai kin yi dariya ba. Abokina yake ce min ya haɗu da wata baiwa Allah a National Park and Zoo tare da wani abokin shi. Shi kuma ya zo da step mothers ɗin shi da sauransu. Abin da ya bashi mamaki shine da suka tashi rabuwa da ɗayan bawan Allah, sai ga sun yi hugging sun tafi. Sai duka aunties ɗin shi kowa sai ɗauke kai. To ɗauke kan nan da aka yi, mun zo zamanin da ba za a ma iya magana ba ne. Me za a ce? In na yi yanzu me za ka ce? In yanzu na yi me zai ce? Don Allah, in na yi me za ki ce? Kin ma isa ki yi magana?
Ba zan iya magana.
Amma an yi duniyan da baka isa ba kana ɗan Bahaushe ka yi haka in public. Mu kuma mun ɗauki abin me?
Za a ce ma nashi da sauƙi. Hugging kawai ya yi gaban mutane.
Ga ɗan Bahaushe. But abin da nake nufi, kin ga wannan fabric ɗin na haya ɗin nan da aka yi destroying, aka zo aka fara public display ɗin nan na nuisance, shi ne yake ɓata mana society. Wannan fasadin da ake yi a bayyane, ina ga ya fito a cikin Suratul Rum ko sura ta 30 aya ta 41, in mun duba ina ga inda yake ko zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Barna ya bayyana, ya zama prevalent, yana nan baje. Dole ne in ɗan sa turanci, ku yi haƙuri. A bisa doron ƙasa da kuma cikin albahar, ruwa, teku da sauransu, saboda abubuwan da mutane suke mai aikatawa. Muhalli shahid magana na shine kunyan nan da aka zo ana yaudaran mu, ana ce muna wai ɓoye wanda muke shine hypocrisy, wanda ɗazun kin yi magana ɗazun a bayan fage ake cewa ne ko mene na maganan social media.
Sosai.
In ɗan musulmi yanzu ko ‘yar musulma ta saka wani abu, a ce ai dama an takura masu ne, ai sauran ma da ba su nunawa, ai hypocrisy ne. In wannan magana ta shiga nan ta hita nan, kakki damu. Ɓoye wannan Da ake yi shine hankali. Bari ki ji wani sirri in gaya maki gaskiya. Tun da aka yi duniya ake barna, har duniya ta ƙare. Kai, in fact, ilimi ma ya nuna mutanen ƙwarai da su bar duniya a na banza.
Sosai.
So shi Musulunci abin da yake nuna maka shine in Allah ya rufa maka asiri, kakka tona ma kanka asiri. Sannan kuma abin da kake ɓoye wannan ma da baka bayyana ba, shi ma na ɓoyen shi ma ka daina. Wannan tsakaninka da Allah ne ko, to shi ma ki bar shi.
Sosai, haka ne, Honorable.
Amma sai an fara wani waje.
Tabbas.
Wanda ya ke yi a hili, to wala ba alaman bari, ƙarya yake. Da wannan ai ka ma rena Allah, dan ba mu ka rena ba, Allah.
Haka ne. To Honorable, mu duba wani irin kira za ka yi wa matasa akan zamantakewa da rayuwa da tarbiyya ga baki ɗaya.
Duk bacin wanda muka yanzu?
Ai wannan kira ne. Yanzu tarbiyya ne.
Kiran da zan ma kaina shine da abin da zan faɗa musu shine akwai abubuwa na rayuwa da ka san su ya kamata ko kin san su ya kamata kuma sun yi wuya. Gada ka yi ƙasa a gwiwa, gada ka fasa, gada ka gaji. Rayuwar duniyan gaba ɗai ta haƙuri ce, ta yunƙuri ce, ta jajircewa ce, ka ci gaba. Ba mu san ranar cimma gaci ba. Ranar cimma gacin ki daban da nawa.
Sosai.
Haka Allah ya yiwo duniyar. Wani zai yi ƙaramin shekaru ya koma, wani kuma zai yi shekaru masu tsawo. Shi yasa ga wani rubutu da na gani shi ma na ilimi ya nuna wani zai zo da ƙaramin shekaru ya yi kuɗi, ana yabawa, ya yi aure, ya hayayyafa da sauransu. Allah ya ji ƙan rai, ina da babban abokin da shi ma tun yana year 3 ya yi aure, ya bar yara guda biyu, duk sun shekaru na. Amma yanzu na zo na girmi shekarun da shi ya yi a duniya, kuma ban da wa'annan yaran da yake da. Misali nake baki. Ba kuma ina nuna maki wai abin ƙi ba, no, ina nuna maki yadda rayuwa take. Kada ka taɓa kallon abin da Allah ya ma wani ka manta da naka.
Sosai.
Kullum fannin kowa daban. Amma abin da ni da ke ya kamata mu yi shine a ko da yaushe mu dage mu yi abin da ya kamata. Sannan gada ka bari, gada ki bari ɓarnaki ta hana ki komawa ga Ubangiji ko ki ci gaba da yin abin da ya kamata. Ki ga wai you are irin kawai taka ta ƙare in nan. A ƙasar waje ina makaranta, na zo shiga, ina da baini wa bainallah. Na zo shiga ɗaki ina kallon wani fim, ba zan masa talla ba. Amma dai ina kallon, gani nake cewa ina kallon fim, ina kallon fim ina a laptop ina. Sai wani ya zo ɗan Katsina, sai ya kira ni wani abun da ba zan kira ba. Shi a nashi tunanin kenan, amma bai san da cewa ko aya 5 ban haddace ba ta ƙwarai lokacin. Sai ya ce da Allah akwai tambaya waje. Sai na hito. Da na hito sai ga wani ɗan matashi, don na ɗan girme su su biyu. Dan na tambaye shi shekarar shi nawa, da ƙarshe ce ko he's 16 ne ko 17. Amma har bai wuce a ce na ba shi shekara 2 ba ko 3, don't mind me.
A lokacin.
Ni ina da wani abu ne tun da na tashi. An yi lokacin da masu ce mani uncle a aji, dan na yi saurin fara karantarwa tun ina SS2 nake karantarwa. Masu ce mani uncle sun girme ni. Na daɗe ban da shekaru amma ana min kallon nan, don't mind me. Labarin da zan baki shine sai yake cewa wai shi ya san sai ya remedial a wuta. Shi kuma ɗan uwan yake cewa ni dai ba zan yi remedial a wuta ba. Sai ce ƙarya ka kai. Kai ma sai ka yi remedial a wuta. Sai suka ga kamar ni ina da sanin da za su iya man tambaya a nasu gangancin. Sai na zo sai na tambaye shi, sai na ce kai kuma bawan Allah da za ka ce sai ka yi remedial a wuta da kanka kake yanke? Ya ce eh, saboda shi yanzu ya san da cewa bacin shaye-shayen da yake, dan mu ƙasashen mu ma muna da wajen da suke zuwa su siya wiwi, sannan ana dan haɗa masu wasu 'yan ƙwayoyi, student suna haɗawa mai kama da ƙwayoyi na Najeriya. Allah ya kyauta. Kuma ya faɗa tuna ai duk we students ne, amma dai ana ganin girman guda misali. Sai ya ce so na yi missing Juma'a 40, ban san yadda ya karanto wannan karatun ba. Ya yi missing Juma'a 40 ko kaga an wuce uku, ya san da cewa gashi yana shaye-shaye, ya san sai ya remedial a wuta. Amma shi wannan da ya ce bai zai remedial a wuta ba, ai ko shi in menene kaza kaza kaza, ai kana kaza kaza kaza, yan mata kaza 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 kaza, shi yake faɗi na a ya isa haka, ba shi aka tambaye ka ba. To shi point ɗin shi shine wannan mata, wannan shaye-shaye. To tunda shi ya remedial, kai ma sai ka ce shi bai zai remedial ba. Sai na ce wannan asirin da sauransu ba shi na ja ka ba.
Shekarar ka nawa ban Allah? Sai ce min he was 16 ko 17, na manta da wannan fatan, amma na san dai bai ma kai 18 ba. Sai nake ce mashi yanzu, kai tsaye na ce mashi, yanzu ni na san da cewa ko auna ko da kai 19 ma ko, na ce mashi ko auna balagar ka na yi. Kai tsaye na hito na haɗa mashi wannan kalmar. Na ce a matsayinka na ɗa namiji, na san kila bai wuce shekara 3 ma a rayuwarka. I'm sure at the age of 12 a musulunci kai ba ko kai mutakallif ba, wanda ya balaga a matsayin shi na namiji. To shekarar ka nawa? Sabon mutum nawa ka kashe? A bai to nace to mutum kar kake kira ma kanka remedial. Fir'auna da duk ɓarnar da ya da duk 'ya'yan da ya kashe, da aka tura mashi Annabi Musa, ce mashi aka yi faƙula lahu, ku biyu ku masa magana layyinan, zance mai daɗi. Gada ku ce kai ɗan iska, wallahi ka bi Allah ko ka ci ubanka. A aka ce layyinan, ku masa magana mai daɗi. Haba ban Allah, duk mulkin da Allah ya baka ba sai ka bi Allah ba? Me Allah ya ce? La'allahu, ko da za a samu, Allah ma fa ke fa ya fa san yadda za a yi, amma dai kai baka sani ba ko, to ka je da tunanin Fir'auna ma zai shirya. Balantana kai. Na masa bayani, na ce to kada ka ƙara faɗan haka, duk saɓonka bai kai komai ba. Wannan kwana 40 ɗin nan it's nothing in the sense that in ka tuba ka koma ga Allah ka yi mai kaza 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 kaza. Ya ce ya gode, ya gode. This was ni dai abin da ya faɗa miki nan. Debate ɗinsu ya mutu, ya mun godiya. Me yasa na kawo maki wannan labarin? Na koma ɗaki, ba a yi wata 2 ba, ina kallon the same series da daddare, sai maƙauci na ya ƙara dawowa. Ya ce da Allah yana son magana da na ce me ya faru? Sai na rufe laptop ɗin, sai muke magana, sai ke cewa na tuna wani, dan that was the first and the only time da na gani shi. Na ce abokinka da ya zo rana? Ya ce eh. Ya ce wallahi ka yi rashin lafiya. Na ce ba ku haɗa min ba ai da na kama ce an mai da shi Katsina, Najeriya. Ya ce kuma wallahi ɗazu aka kira ni ya rasu.
Subhanallah.
Wannan ba wai ba daɗin kowa ba ne, ba fiction ba ne, ba saira ba ne. Wannan reality ne aka yi. Wata 2 ya rasu. Abin da ya burge ni a labarin nan shine ni ina tunanin wannan hirar da aka yi, Allah ne ya so sa da shirya. Saboda dama Allah yana son yuhsinu zanna billah. Ku kyautata zaton ku ga Allah. Duk barnarki ki kyautata zaton ki ga Allah. To kuma kin ga tunda har ya ce ya gode ya bari, ai ga alama da daren nan ya bari. Bai zai ƙara tunanin me ba?
Ya ƙara.
Remedial. Iyayensa ba su ko san an yi ba. Ashe ƙaramin shekarun da nake ta kira bai zai ƙara wata 2 ba duniya. Ya rasu yanzu.
Shikenan.
This is true life story. To Allah sa wannan jan kunnen yayi.
Amin ya Allah. To ina ganin a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu, kuna jin daɗin shirin namu. Honorable, barkanmu da dawowa. Ta Honorable, kana ganin a matsayin matashi wani abu ne so da yawa yake iya zama barazana ga rayuwarsa, sannan ta wani hanya ya kamata ya bi don ya ga ya gyara waɗannan abubuwa a tasowar matashi?
Well, I think ba a faɗa ne da yawa, amma magana ƙwarai. Ni kin san in kin lura kina ta matashi matashi, ina son a haɗa su duka har da 'ya mace. Matasa generally, so ba namijin ba ne ba kawai, har dai zamanin yanzu da aka ba da 'yancin da gaskiya ba zan ɓoye maki ba. A magana ƙwarai shine ba kowane 'yanci ke da amfani ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kai tsaye akwai wasu abubuwan da ina so in ma iyayena su suna min wuya.
Ba mu gane ba.
Yes, saboda ba a koya mani yi ba. Kin ga, an ce mani mahaifina da ya dawo ƙasar nan, mahaifiyarsa ta raba sa da kayan Turanci. Ta ce ba ta son yana sa kayan Turanci. Karatun Ingila, zaman Ingila shekaru, ya wuce Amerika da iyalinsa, mahaifiyata, aka haifi 'yan uwana da shekaru, sannan bai da girman jiki, duk Turancin nan, zamanin da Turawa na Turawa, ko a Najeriya Turawa na karantar da su. Muna maganan 60s and 70s. Tun 60s ya bar Najeriya. Me nake so in faɗa shi ne, ta ce ba ta son kayan Turanci, yana mai da shi abin nan. Ni ban taɓa ganin sa da kayan Turanci ba, kuma yana da rai, alhamdulillah. Amma ni ban taɓa gani ba, saboda ni ne last one. Yanne na sun ce sun gani. Yanzu ko da a ce mahaifinka zai ce gakka yi kaza, ya raba ka da misali kayan Turancin nan. Ashe ko da na samu wata 'yar jaka a mota, na laɓe setin da nake so. In na zo gida in sa mashi wanda yake son gani, in na hito in saka. Amma abin da ke nufi shine, kin ga, a ɓoye a bayyane ya hannu. Akwai irin da suke ma iyayensu da mu mun kasa, ba ma iya yi. Duk da su ma nakan ce har da laifinsu ciki ko? So shine wani 'yancin da ake nuna mana kamar an muna kama karya ne da a'a. Wannan wani wata rana za mu samu wannan hiran da ke. Ni da kaina akwai wasu 'yanci da ake magana kan aure, I feel like we are all victims. Kin san da cewa daga cikin abin da ke ma mata wuya wajen zaɓen namiji yanzu, debate ne, dan tada wani debate ne mu gudu. Wasu za su yadda, wasu ba za su yadda ba. Amma ni ina ganin hadda ka bari sai mace ta yi hira da saurayi biyu, uku, huɗu, yana ɓata ma ƙwaƙwalwarta seti.
Kana ganin kamar idan yarinya ta tashi kawai a aurar da ita?
Ban taɓa cewa a mata auren dole ba. Amma ina ganin cewa da ni yanzu ina da wani fahimtar da na yi, saboda ina da 'yan uwa mata. So da yawa in ka zauna da mace, in tana yaba ma namiji ko tana ba namiji defense, in mace tana defending saurayi, ko ku mata magana ƙwarai, ke ma kin san ana yi ko? Ki saurari abokiyarki that is in love da wani sakarai wanda suke ta soyayya shekara da shekaru ya ƙi motsawa. In tana defending ɗin shi, cikin ranki ganin ta kika kama irin, "Eyya, yanzu jiya bai zo ba, ya ce maki me ya faru? Ai da ya kama hanya taya shi, ki san bawan Allah ne, bai san ɗaga murya, ai kaza kaza." In tana defending shi, ke da kanki kallon ta kika, "Eyya," cikin ranki a tunanin ki kila ma yana can ya je hira wani waje. Dan Allah, ana haka ko ba a haka?
Ya, ana yi.
Because she is in love, idon ta ya rufe, ba ta gani da kyau ko? To haka ki fahimci wannan, duk namijin da zai faɗa maki gaskiya. Akwai so da yawa in kina bashi labarin wani saurayi, shi yana ganin abin da ke baki a gani. Yana ma ganin ƙaryar ƙarara, ke baki ganin ƙaryar.
Wani lokaci kamar ma mai faɗa, shi ma a jikin shi yana ji kamar ƙarya ne. Amma saboda soyayyan nan sai ya kasa yadda.
Saboda haka iyayenmu sun fika a da, a fahimta na, har a yanzu uwa ta gari, uwa ta ƙwarai tana iya kallon ƙaramar yarinya da ta san wannan za ta zama mata aure ma wani tun kamin su yi wayo har an seta abin da za a seta. As sad as it is, kamar na ce maki wata rana mu yi discussing ɗin shi. Ke kin lura da cewa su ɗin da muke ganin cewa an yi oppressing, an yi me, an yi me, they are happier than we are. Ana aure kamar cikin cokali, wata 9, wata 11, yarinya har ta dawo gidan ubanta.
Kamar an zubar da sati 2.
Kamar an zubar da, ban ma san wani karin magana zan yi ba. Amma iyayenmu suna can har yanzu. Abin nan da kika je kika ƙi ɗauka gidan wani saurayi, in maki yadda wasu mata ke cewa ba zan ɗaukan ma wani ƙato ba. Sun manta da iyayensu mazan ma haka ko? Mamanta na can tana ɗauka daga babanta, amma tunda ubanta ne ba ta gane komai.
Amma ka honorable, da ka ce na tare numfashin ka, gani nake yi kamar su mazan da sun fi mazan zamanin nan haƙuri.
Matan da ɗin Ma.
Har Su ma.
Yawwa, to ban wanke kowa ba fa, ba wai maza nake shigan mawa ba.
In za a haɗa duka biyu. Yau to.
Magana ƙwarai ake, ban wanke kowa ba. Matan da ɗin sun ma fi tausayi. Ko a can zamanin da ɗin akwai 'yan iska, ki tambayi iyayenmu. Ga ilimi ya nuna min wannan fa, akwai ɗan iska, akwai na ƙwarai. Amma an fi gane darajar marriage institution. An fi sanin darajar 'ya mace a da.
Sosai.
Yanzu mutum nawa ya san darajar 'ya mace?
To
Kuma me ya kawo haka? Let's be very honest, ba kwa son faɗin gaskiya ne. Saboda right, right, right. Ha, to mun zo wajen aiki waje guda. An bani salaryn da aka baki salary, kuma still kina so in maki wani gatan da ba a ma ɗa namiji ba? Da ko akwai wasu gata da ake yi ma mata. Mace tana iya ta karo hanya a kauce a bata waje ta wuce, ba ruwanka da shekarunta, kauce mata ake. Amma yanzu faɗa mani idan zaki je a baki hanya. In baki hankali ba sai ya buge maki ka faɗa ma. Ya ce no be woman you be, ya ga dubu haka tunani kwakwalwar shi ta bashi. It's sad, amma haka abin yake.
Haka ne sosai, Honorable. To muna ji a daidai wannan gaban za mu nannaɗe tabarman shirin namu, amma kafin mu nannaɗe tabarman shirin muna son ka ɗan ba mu guziri, duk da ka ba mu matasan mu har da mu ma guziri masu yawa, amma muna son ka ɗan ƙara ba su wani guziri da idan sun ganka ko kuma suka ga sunanka a wani wuri, a mintuna wani dai kalma da za su riƙe a kansu.
Ban san ma ko yana da shi ba. Ɗazun magana da na so in shi ne almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Zuyyina linnasi hubba shahawati, na ga za mu samu wannan a cikin suratul Ali Imran, sura ta 3 ko aya ta 13 ko 14 ta Ali Imran. Zuyyina linnasi hubba shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi. Nan za ka fahimci cewa an kawo mata wajen su zinari da lu'ulu'u da marjan da makamantansu, duk inda material things yake, mace tana wajen. Sai dai ka samu mace mai hankali da za ta iya haƙura babu shi, amma mace mai lafiya tana so. Ko talaka ta aura, duk mace, kada ka yaudari kanka, tana fa son kayan ƙyale-ƙyale, tana fa son mota mai kyau, tana fa son gida mai kyau. Shi yasa Nana Fadima ta zo wajen ubanta ta ce ya bata bayi, sallallahu alaihi wasallam, dan su riƙa mata. Duk da bai bata ɗin ba, amma ya nuna maki cewa duk hankalinta ɗin ita ma tana fa son wasu abubuwan nan fa na kayan duniya. In ka samu mai hankali, ka samu kuɗin ka bata, kada ka hana mata. Wa magana da nake son in shine, ɗazun kin tambaye ni kan barazana. Duk wani matashi, kuɗi da mace barazana ce gare shi. Let's be very honest. Wannan shine gaskiya. To wannan kuɗi ka koyi cewa Allahumma kfini, Ubangiji Allah ya baka halal ɗinka. Ka ƙyamaci haram. Komin sha'awansa, komai sauƙinsa, ka ƙyamaci haram, ka nemi halal saboda rayuwarka ta yi albarka. Su kuma mata, a yi haƙuri. Amma Bature ya wata kalma ya ce, "The beautiful ones are not yet born." Ba wai an ce wanda annan ba su yi kyau ba, ano abin da ake nufi shine a koda yaushe akwai su, akwai su. Shi yasa ni masu, akwai wanda in suka kalla da su saboda suna yawan ci mani tuwo a ƙwarya, Hausa ba yawa, irin su Bukar da makamantan za su yi akwai abin da za su faɗa, amma dai ina da wannan fahimtar da karatun nan kuma da yawa za su yadda. Gada mutum ya taɓa cewa ya ƙara mata ta biyu, ta uku, ta huɗu, wai saboda wasu abubuwa da suka shafi buƙatansa da mata. Wannan ƙarya ne kai tsaye. Kin san me yasa na ce maki haka nan? Abin da zai raba ka da wannan shine tarbiyya da sanin halal da haramun. Amma wannan sai dai ya buɗe wasu ƙofofi. Yi bisa wasu shari'a wannan daban. Ban soke ba fa, ki misunderstanding. Abin da nake nufi shine su ba makaran abin da ake faɗa ba ne. Ba sa rage sha'awar kama mata. Ni na faɗa da ƙarfi na, ba sa yi. Ƙara mata ta biyu, ta uku, ta huɗu bai yi, ba gaskiya ba ne. Kin san me ke yi? Tarbiyya. Wannan halal ɗinka ne, wannan haram. Kawai shi ne. So ka nemi kuɗi na halal, su kuma ka bi su ta hanyar halal in ka samu.
Fa ni'ima, in baka samu ba, rayuwar duniyar ma guda nawa ce. Wanda ke iya ɗauka, Allah sa ni ma ina cikin wanda za su iya ɗauka, ya rabauta.
Amin ya Allah. To mun gode sosai, Honorable. To masu kallon, muna fatan kun ji daɗin shirin namu kuma kun ilmantu. A daidai wannan gaban zamu nan naɗa tabarman shirin namu, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani lokacin. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin da bakon namu Honorable Faisal Umar Lawal da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani lokacin. Ma'assalam.